أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Laraba 14 ga watan Ramadan, watan tara a musulunci, shekara ta 1444, wanda ya daidai da 5 ga watan huɗu miladiya shekara ta 2023. ‘Yan uwa, kamar dai da kuka sani, muna a cikin suratu Ash-Shu'ara, ma'ana tafsirin suratu Shu'ara. Mun ji cikin jerin gwanon ƙisoshi guda biyar da aka kawo a cikin wannan sura. Da ikon Allah mun karanta ƙisoshi biyu saura biyu, ƙisoshi uku saura biyu. Mun ji ƙisar Annabi Musa da mutanen shi tare da Fir'auna. Mun ji ƙisar Annabi Nuhu alaihi salam tare da mutanen shi. Mun ji ƙisar Annabi Saleh da waton, ko kuma mu ce Annabi Hud da Adawa da Annabi Saleh da Samudawa. A haka mun ji kissa Annabi Ibrahim. Bakwai kenan ko? Isoshi bakwai, yanzu sofa biyar muka yi. Don haka yau za mu tashi kissa ta kusa da ta ƙarshe a cikin wannan kissoshin guda bakwai, ba biyar ba. Ita ce kissar annabin Allah Annabi Lutu alaihi salam, ɗaya daga cikin annabawa da suka yi fama da mutanensu, suka sha wuya da mutanensu. A ƙarshe dai gaskiya ta yi halinta, mai tsira ya tsira, Allah ya halakar da na halakarsuwa. Wannan ko a aya ta 160 a cikin suratul Shu'ara. Na'am, me Allah ke cewa?
بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت قوم لوط المرسلين. إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون؟ إني لكم رسول أمين. فاتقوا الله وأطيعون. وما أسألكم عليه من أجر. إن أجري إلا على رب العالمين.
Masha Allah. Allah maɗaukakin sarki ya ce, kazzabat qaumu lutin mursalin. Mutanen Lutu, ƙabila shi, jama'a shi da Allah ya aiko shi zuwa gare su. Lutu ɗaya daga cikin annabawa ne wanda lokaci guda ya yi da Annabi Ibrahim. Duk da cewa lokacin Annabi Ibrahim, Annabi Lutu yana ƙarami. Annabi Ibrahim ya fara kafin a shi ma Annabi Lutu ya taso, Allah ya aiko shi shi kuma a jama'a shi. Za mu gani a can cikin Suratul Baqara. Suratul Baqara ce inda, no, ba Suratul Baqara ba ko?
A mutanen a cikin Suratu Hud, waton mala'iku za su baƙunci Annabi Ibrahim. Da suka zo gidan Annabi Ibrahim, sai Annabi Ibrahim, irin karamci na annabawa, faraga ila qaumihi faja'a bi ijlin samin, ya ruga da gudu yadda yasa yana da dabbobi, dama annabawa suna kiyo. Annabi Ibrahim ya ce a yanka mashi, ya yanka sa domin shi wa waɗannan manya-manyan baƙi wanda bai ma ko gane ko su waye ba, ya yi musu hidima. Annabi Ibrahim alaihi salam ya zo aka dafa musu abinci, sai Annabi Ibrahim ya ga abinci gwanin ban sha'awa. Falamma ra'a aydihum la tasilu ilaihim nakirahum wa awjasa minhum khifa qalu la takhaf inna ursilna ila qaumi Lut. Lokacin da ya gani a'a, ba su ma shawa abinci, saboda mala'iku la yakuluna wala yashrabuna, ba su cin abinci, ba su shan abin sha. Zikirin Ubangiji ne, in ma akwai abinci shine matsayin abinci gare su. Muna ji ko? Me ya faru? Da suka gani Annabi Ibrahim ya ji tsoro, sai suka ce mai, kada ka ji tsoro, mu manzanni ne na mala'iku da Allah ya aika wajen Annabi Lutu, mun yi hanya ne mu kawo ma bushara mu wuce. Wa mar'atuhu qa'imatun fa dhahikat fa basharnaha bi Ishaqa wa min wara Ishaq Yaqub. Allahu akbar. Matar shi tana gefe, da ta ji cewa wa'annan baƙi ne mala'iku waɗanda Allah ya aika wajen mutanen Annabi Lutu domin a halaka su. Muna ji, sai ta ce mi, sai ta yi dariya, ta yi murmushi, ta ji daɗi. Daɗin da ta jiya, za a halaka maƙiyan Allah, za a halaka masu fasadi a doron ƙasa. Allahu akbar. Sai mala'iku suka ce, mun zo miki da bushara daga Allah cewa Allah zai baki ɗa. Ba ta haihuwa, bakarariya ce. Kada ku manta, ɗan Annabi Ibrahim na farko shine Annabi Ismail, ɗan Hajar. Hajar wace ce Hajar? Baiwat Saratu ce, mata Annabi Ibrahim, wadda wannan sarkin yabba Saratu a matsayin kyauta, ko ba haka ba? Da ya so ya yi lalata da ita, ta roƙi Allah, Allah ya shiga tsakaninta da shi. Wannan sarkin da Annabi Ibrahim suka biyo ta garin shi, wanda shi wannan sarkin, in ba ku manta ba, duk wanda ya zo da matar shi aka gani matar tana da kyau, za a kashe mijinta a saka ta cikin matan sarki. Da Annabi Ibrahim ya zo da Sara, ya yi hijira daga mutanen shi, sai fadawa suka ɗauki Saratu da Annabi Ibrahim aka kai ma wannan sarkin. Sarkin ya gani yake ce ma Annabi Ibrahim, wannan ya kuke da ita? Annabi Ibrahim ya ce, uwata ce. Wannan shi ake ce ma tauriya, yana nufin uwar shi ce a musulunci, amma shi sarki yana zaton uwar shi ta jini, saboda Annabi Ibrahim ya tabbata idan ya ce matar shi ce za a kashe shi. Don dama wannan sarkin yana kashe mijin mata sai ya aure ta. Sai ya ƙyale shi. Kun ga tunda yana son ta, bai kamata ya kashe ɗan uwanta ba. Da ya zo yana son ya yi lalata da ita, duk ya miƙa hannun shi zuwa gare ta, sai ta roƙi Allah, sai Allah ya sa hannu abin nan jikin shi ya ƙwange. Kai so uku ana yin wannan. Da ya ga dai lalle wannan tana tare da al'ajabi, sai ya kira Annabi Ibrahim ya ce su wuce, sannan ga baiwa na baku ta riƙa taimaka mata da aiki, ita ce Hajar. Da ta ga cewa tunda ita ba ta haihuwa, sai ta ce ma Annabi Ibrahim, na baka wannan baiwat. Don haka Annabi Ibrahim sai ya ‘yanta Hajaru ya aure ta, sai Hajar ta haifan mashi Ismail ɗan shi na farko. Da ta haifar mashi Ismail, sai ya zama, kun san kishi na mata, ya zama ba ta jin daɗi. Yanzu wannan bai wata ce, wannan ta yi shekaru aru aru da Annabi Ibrahim har ya tsufa, ta tsufa ba su haihu ba, ga wata kwana biyu har ta zo ta haihu. Sai ga wannan abu yana ɓata ma Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim ya ga wannan abu yana ɓata ma Saratu rayuwa. Sai ya ɗauke ta, Allah ya umarce shi ya ɗauki Hajaru ya kai ta a garin Makka inda Ka'aba take, lokacin babu Ka'aba, da ita da ɗanta. Shi ne yake cewa rabbana inni askantu bi dhurriyyati bi wadin ghairi dhi zar'in inda baitikal Muharram. Ya kai ta can hako ne, babu komi, babu ruwa. Kissa dai tana da tsawo. Jama'a, mu komo ga maganar mala'iku sun zo ji Annabi Ibrahim suna ba shi bishara, sai matar shi Saratu sai ta ji daɗi, ta yi dariya, fa dhahikat, ta yi dariya. Fa basharna ha bi Ishaqa, muka ce to yanzu ke da baki haihuwa, ai miki bishara zaki haihu, zaki ɗauki ciki ki haifi ɗa, sunan shi ma Ishaqa. Wa min wara Ishaqa Yaqub, shi ma Ishaqa zai haifi ɗa a gaban idon ku, tun ku mutu ba za ku ga jikanku. To saboda daɗi da Annabi Ibrahim ya ji shi ma da shi da Saratu, waɗannan mutanen da annabi ya daɗe, Annabi Lutu ya daɗe yana kiransu suka ƙi bin Allah, sai ya ce wai yaushe ma dai za a halaka su, a yi sauri ma don Allah ta an daɗe. Mun gane ko? Aka ce da asuba. Yana ganin ma ya nisa, aka ce alaysa subuhu bi qarib, ai asuba ba nesa ba take, gobe mai sauƙi ce ga wanda Allah ya wa rayuwa. Kai kan dai mala'ikun Allah suka wa Annabi Ibrahim bushara, suka tashi suka bar wurin, suka tafi gaba, suka je garin Annabi Lutu alaihi salam wajen zartar da aikin da Allah ya aiko su su zartar. To yanzu shine nan kun ga a nan cikin Suratul Hudu an kawo wannan kissa, amma nan ba a kawo wannan kissa ba, an fara da ƙaryata Annabi Lutu da suka yi da kuma halaka su da aka yi. Amma kun ji abin da ya faru. To don haka mu karanta wannan. Oke, mala ya karanta. Allah Maɗaukakin sarki ya ce kazzabat qaumu lutin mursalin, mutanen Annabi Lutu sun ƙaryata manzanni. Saboda ƙaryata annabi guda, kamar da muka sha faɗa, kamar da muka gani can baya, kazzabat adunil mursalin, ƙaryata annabi ɗaya kamar ƙaryata annabawa ne gaba ɗaya, saboda da annabci iri ɗaya suka zo, da risala iri ɗaya suka zo. Mun fahimci wannan. إذ قال لهم أخوهم لوط ألا تتقون. Lokacin da ɗan uwansu Annabi Lutu ya ce me yasa ba za ku ji tsoron Allah ba? Aikin nan da kuke yi na asha ya yi yawa. Muna ji ko? Ala tattaqun, ya kamata ku ji tsoron Allah. Inni lakum rasulun amin, ni manzo nike amintacce wajen Allah zuwa gare ku. Fattaqullaha, ya ku mutane na, ku ji tsoron Allah. Wa ati'un, ku yi man da'a na biyayya ga Allah Maɗaukakin sarki. Wa ma as'alukum alaihi min ajr, yace sannan ku sani ban tambaya ku wani lada. Muna ji ko jama'a ko? Ban tambaya ku wani lada na cewa ga abin da za a yi, ga abin da za a yi, ko ku biya ni kaza saboda da'awar da nike muku. Na'am, Abakar zo. Ina ganin ba sai an kunna wannan gulab ɗin ko suke sa shi mutu ko? Na'am. Kun ga wannan kowane annabi abin da yake faɗa kenan. Ni ban roƙe ku wani abu ba, ban ce ku bani wani abu ba, ladata in ajriya illa ala rabbil alamin, ladata tana wajen ubangijin talikai. Haka Annabi Annabi Musa ya gaya ma mutanen shi, haka Annabi Ibrahim ya gaya ma mutanen shi, haka Annabi Nuhu, haka Annabi Saleh, haka Annabi Hudu. Ga Annabi Lutu shi ma abin da ya gaya ma mutanen shi kenan. Inni lakum rasulun amin, fattaqullaha wa ati'un, wa ma as'alukum alaihi min ajr, in ajriya illa ala rabbil alamin. To sun sai ya ci gaba da faɗa musu laifuffuka da suke yi ɗaya bayan ɗaya wanda Allah Maɗaukakin sarki baya so. Me yake musu?
أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون. قالوا لئن لم تنته يا لوط لتكونن من المخرجين. قال ربي قال إني لعملكم من القالين. رب نجني وأهلي مما يعملون.
Masha Allah. Yake cewa dalilin da yasa nake cewa ku ji tsoron Allah, atatuna dhukurana min alalamin, ta yaya za ku zo maza, za ku zai kema maza min alalamin daga cikin talikai, tul ba a taɓa yin wannan laifin a doron ƙasa ba. Mutanen Annabi Nuhu a Lutu su suka fara wannan laifin, ba a taɓa yin shi ba. Kuma abinda malamai ke cewa nan da Allah ce atatuna dhukurana, za ku zo zai kema maza daga cikin talikai. Yanzu ko dabbobi maza in ka ba su zo ma 'yan uwansu maza sai dai mata. Wannan shine ya nuna cewa wannan abin ko dabbobi suna ƙin wannan, balle ɗan adam. Don haka wannan garin na a Sodom, ana ce mai Sodom, don shi ne ga Turanci suka ce ma wannan ɗabi'a mara kyau sodomy. Garin ne, kun gane ko jama'a, garin waɗannan mutanen Annabi Lutu. Ya ce ya za ku zo mutane abin nan, Allah ya abin nan, wata zaruna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum, ku bar abin da Allah maɗaukakin sarki ya halatta muku, yes, ya halitta muku daga matayenku. Abin da ya kamata tsakaninku da matayenku shine kuke yi da namiji da namiji. Wannan fasadi a doron ƙasa, Annabi Lutu ke gaya musu, wanda ba a taɓa yin shi ba a duniya. Ai wannan munin shi ya girmama. Bal antum qaumun adun. Annabi Lutu ya ce wallahi ku mutane ne masu wuce gona da iri. Ba a taɓa laifin nan ba, ba a taɓa saba ma Allah da irin wannan laifi ba a doron ƙasa, ku ne first. Sun ji tsoron Allah, sun ji wa'azin da yake musu, sun razana. Ƙalu, me suka bashi ansa? Ƙalu la illam tantahi ya Lutu, wallahi Lutu, in baka hannu da wannan magana ba, kana cewa wai wannan abin da muke yi muna jin daɗi, muna annashawa, ka ce mu bashi, wallahi in baka bari ba latakunanna minal mukhrajina, gaba ɗaya za mu hidda kai cikin wannan garin, gaba ɗaya za mu hidda kai cikin garin nan, dinna dai ka nuna baka so, to ba ɗan garin kake ba. Kun ji su kuma inda suka hito ma Annabi Lutu. Qala inni li'amalikum min alqalin. Yace wallahi ku sani ni aikin nan da kuke yi ina ƙiyayya da shi, tabbas ban son shi, sawa'an fitar da ni za ku yi ko bari na a cikin garin nan za ku yi ko mi za ku yi, ku sani dai wannan al'amarin ba na ƙwarai ba ne, kuma ina ƙiyayya da shi. Da Annabi Lutu ya ga lalle da gaske suke, lalle suna son su fitar da shi da ƙarfin tsiya, kai ba haka ba ma har su halaka Annabi Lutu, saboda sun san idan ya fita zai je ya yi wa'azi, ya samu jama'a masu ƙarfi, ƙila a zo a yaƙe su. Don haka wannan shine ɗabi'ar duk wanda ya yaƙi abin nan, bai cika son ya bari, ya fi son ma Ya durƙusar da mutum, ya murƙushe shi a nan, kada ya fita waje ya yi ƙarfi, kamar da mutanen Fir'auna da Fir'auna ya soyawa Banu Isra'ila da Annabi Musa. Don haka da Annabi Lutu ya ga lallai da gaske suke, suna da niyya halaka shi, sai Annabi Lutu ya daga hannu ya roƙi Allah ce, Rabbi, ya Ubangiji, najjini wa ahli mimma ya'malun. Ya Allah, ka tsirar da ni da iyalina da abin da suke aikatawa. Na tabbatar da Ubangiji za ka sauka musu da azaba. To azaba kada za ta sauka, ya Allah, da ni da iyalina, ya Allah, ka tsare ni. Don haka Annabi Lutu da shi da 'yan wasu tsiraru cikin jama'ar shi, a su kaɗai Allah ya tsirar da iyalin shi, duk da cewa akwai togaciya da iyalin shi, amma ban da matar shi. Allah ya ce mai fanajjainahu ko?
فنجيناه وأهله أجمعين إلا عجوزا في الغابرين ثم دمرنا الآخرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين. إن في ذلك لآية وما كان أكثرهم مؤمنين وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Masha Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fanajjainahu, sai muka tsirar da Annabi Nuhu, Annabi Lutu alaihi salam, wa ahlahu, da iyalin shi, ajma'ina, duk gaba ɗai. Ya aka ce iyalin mutum, duk wanda suke ƙarƙashin shi, kai har mahaifan shi in suna ƙarƙashin shi sun shigo cikin iyalin shi, da 'ya'yan shi da matan shi duka Allah ya tsirar da su. Amma fa Allah ya ce illa ajuzan, sai tsohuwan nan mata Annabi Lutu, wadda kan ita kan filgabiri na tana cikin halakakku. Saboda ita mata Annabi Lutu, ku ji ɓacewa, idan Annabi Lutu ya yi baƙi, ita ke abin nan, ita ke sa wuta hayaƙi ya tashi, ta kunna hayaƙi, da an ga hayaƙi to Annabi Lutu ya yi baƙi, don haka sai su zo. Wannan malamai ke cewa lokacin da mala'iku suka zo halakar da mutanen Annabi Lutu, sai a ta hasa wuta, sai su ‘yan garin suka zo gidan Annabi Lutu, ta ce musu wallahi an yi wasu baƙi masu kyau, don haka ku zo. Wani ya dubi mala'ika Jibril ya ce shi yake so ya lalata da shi. Wani ya dubi mala'ikin mutuwa ya ce shi yake. Kun ga iyakar bala'i kenan. Aka ce da ya kwalla mashi harara, dan ma dai lokacin bai yi ba ne, saboda mutu rai ba ta mutuwa sai lokacin da Allah ya rubuta mata, kuma mutuwar da za su yi tana nan ta da hararar za ta iya kashe shi. Muna ji ko jama'a ko? To don haka Annabi Lutu da suka zo, mutanen nan suka zo, sai Annabi Lutu, muna ji a cikin suratul Hud.
وجاءه قومه يهرعون إليه من قبل كانوا يعملون السيئات. قال يا قوم هؤلاء بناتي هن أطهر لكم فاتقوا الله ولا تخزون في ضيفي أليس منكم رجل رشيد؟ قالوا يا لوط إنا رسل ربك لن يصلوا إليك فأسر بأهلك بقطع من الليل ولا يلتفت منكم أحد إلا امرأتك إنه
Masha Allah, Allahu akbar. To kun ji yadda aka halaka mutanen Annabi Lutu alaihi salam. Wai da mala'ikun nan wa'anda suka fito daga wajen Annabi Ibrahim suka biya wajen gaida Annabi Ibrahim, kuma suka ba shi bushara cewa Saratu za ta haifi Annabi Ishaqa ko? To da suka tashi a nan, muna ji ko? Da suka tashi a nan sai suka je wajen Annabi Lutu. Sai wannan matan makira sai ta hasa wuta, sai wuta ta kama hayaki, sai suka zo. Suka zo yuhra'una, suna abin nan, suna gaugawa, kowa yana kwaɗayi ga nama ya samu. La ilaha illallah. Sai Allah ce muna wa min qabl kanu ya'maluna as-sayi'at, a can da suna aikata ɓanna. Sai Annabi Lutu ya damu, kada ku kunyata ni. Qala ya qaumi haula ibanati hunna athaharu lakum, ya ku mutane na, ga matanku waɗanda matsayin ‘'ya'yana suke, dan kowane annabi ‘'ya'ya abin nan kamar matsayin ‘'ya'ya suke. Yace ga sunan hunna athaharu lakum, su ne masu tsarki gare ku, amma wannan abin da kuke nuhi bai halatta ba. Fattaqullaha, duk Allah ku ji tsoron Allah, wala tukhzuni fi dhaifi, kada ku kunyata ni cikin baƙina. Abin kunya ne na yi baƙi manya manyan baƙi haka, ku zo ku kama gaugawa kamar abin nan kare ya ga nama. Alaysa minkum rajulun rashid, shin duk cikin ku ba a samun wani mutumin kirki wanda zai fitar da ni kunya? Ko wannan su ana magardama da juna. Bi suka ba Annabi Lutu amsa, suka ce qalu laqad alimta ma lana fi banatika min haqqin wa innaka lata'lamu ma nurid. Kai ma ka san ba mu ba mata muke nihi ba, wala ban buƙatar mata, kai ka san abin da muke buƙata, don haka wannan duk magana a batta. Annabi Lutu ya ji kunya, ya shiga damuwa. Qala law anna li bikum quwwa, wallahi da ina da ƙarfi, au awi ila rukunin shadid, ko ina da wani matsayi, wani mai taimaka min, wallahi da na hana ku da ƙarfin tuwo. Amma ina sun rinja Annabi Lutu. Sai mala'iku suka ba Annabi Lutu amsa, suka ce qalu ya Lutu inna rusul rabbika, ka kwantar da hankalinka, mu mala'iku ne. Saboda mala'iku Allah ya ba su dama suna iya shaping su yi appearance da kowace siffa da suka so. Kamar yanzu irin mala'ika Jibril in ya zo wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da wace siffa ya zo mashi? Siffar Dihiyatul Kalbi, wani sahabi ne mai kyau cikin sahabbai. To suka zo a siffar mutane. Kun ji kuma mala'ika Jibril ya taɓa zuwa wajen sahabbai, ba wanda ya san shi, Annabi kawai ya gane shi. Shadidu bayadi siyabi, shadidu sawadi sha'ari, la yura alaihi asaru safari, wala ya'rifuhu minna ahadun hatta jalasa inda Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kun ga yadda mala'ikun suke zo ma abin nan. To su sun zo da siffan mutane, sai suka ɗauka mutane ne, sai suka, shi ma Annabi Lutu bai gane su ba, sai suka ce ya Lutu, ya kai Annabi Lutu, inna rusulu rabbika, mu manzannin Ubangijinka ne, lan yaslu ilaika, wallahi ba su iyawa, ba su kai gare ka ma balle mu. Abinda Allah ya ba mu saƙo, fa asri bi ahlika, ka yi tafiyar dare, bi qita'in min al-laili, ka sulale ba su sani ba cikin dare, ka fita da kai da waɗanda suka yi imani. Sai dai idan kun ka fito, wala yaltafit minkum ahadun, kada wanda ya yadda ya waiwaya baya. In lamra ataka, ita kan matarka duk ko shi kuma Allah ya sa duk wanda ya waiwaya zai koma. Ita kuma tana waiwayawa tana dubawa, an ce za a halaka mutane, tana son kila ta gani ko da za ta ga wani ta ce mai ku hito, ku hito. Tana ta waiwaye waiwaye, tana waiwaya, ta ce wala, sai ta koma. Allah ce innahu musibuha ma asabahum, ita kan bala'in da zai same su zai samu matarka. La ilaha illallah.
Kun ga ashe wacce magana muka ce ba Annabi Ibrahim ya faɗe ta, inna mau'iduhum subuh. Sannan mala'iku su Jibrilu da Mika'ilu da su abin nan da mala'ikan mutuwa da wasu mala'iku na azaba suka ce kuma lokacin asuba ne za a halakar da su. Shi Annabi Lutu, saboda shi ya ƙagara ma, tunda da maraice ne aka faɗa mai, aka ce cikin dare ka yi tafiya, yana ganin ma ai ma an daɗe. A kun san ɗan adam, a inda aka fito can kayi haƙuri. Suka ce ai da asuba za a ce, ai misa za a bari har asuba, alaysa subhu bi qarib? Sai suka ce mai ai asuba ba ta yi nisa ba, ka jira kawai, kai dai ku yi ta tafiya, kafin asuba ku tabbatar da kun bar ƙasan nan, saboda bala'i zai sauka. Allah ya ce falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna alaihim hijaratan min sijilin mandud. Kai da jin wannan ayoyi ka san babu sauƙi wallahi, ka san bala'i ne. Musawwamatan inda rabbika wa ma hiya min adh-dhalimin bi ba'id. Allah madaukakin sarki ya ce da lokacin yayi na ɗaukar ransu, da lokacin yayi na saukar bala'i, Allah ya tsare mu da bala'i. Sai mala'ika Jibril ya saka hihiken shi gaba ɗaya yanka ƙasa inda ake son abin nan. Mala'ika ba batun wasa ba ne fa. Yayyanka ƙasa kamar da kasan misali in an kawo maka waina kwai, daidai inda kake son ka abin nan zaka sa cokali ko wuka ka yanka haka, haka mala'ika Jibril ya sa fiffiken shi ya yanke ƙasa gaba ɗaya, raba ta da ƙasa. Allah ya ce faja'alna aliyaha safilaha, mala'ika ya ɗauki abin nan bayan an yanka ta, ya yi mata abin nan jirkitan masa. ‘Yan Kano kusan masa ba, wainatu, kun gane? Allah ya ce ja'alna aliha, sai muka ɗauka samanta, muka maida ƙasanta ya zamo sama, muka kifar da ita. Kamar da kasan ba haka ake juya waina ba, nan waina tana abin ka sai a yi mata haka. Kamar yadda wayanda ba su san yadda aka tuya waina ba, to yancin Indomie wajen mai shayi, kun san mai shayi zai yi haka haka ko sai ya haka wani abu haka. To haka mala'ikan mutuwa yawa garin Annabi Lutu alaihi salam. Abin da sani ce abin nan, wasu ba su san waina yadda ake abin nan, amma sun sai yadda aka abin gan waina kwai. To haka mala'ikan mutuwa ya ɗauki garin Annabi Lutu. Bayan Annabi Lutu ya hita da asuba, aka jirkitar da su. Da aka jirkitar da su, Allah ce wa amtarna alaiha, wannan garin muka yi musu ruwa, wani ruwa, ruwan hijaratan, ruwan duwatsu, min sijilin, daga abin nan duwatsun jahannama, mandudin, masu irin tafarfasa. Mala'iku suka ɗauko duwatsun jahannama ana ta juhar garin bayan an jirkita ta. Musawwamata inda rabbika, waɗanda aka toya wajen Ubangijinka, wutar jahannama. La ilaha illallah. Allah ya ce wa ma hiya min adh-dhalimin bi ba'id. Ko yanzu baya nesa waɗanda suke irin wannan alfasha ta mutanen Annabi Lutu, wallahi baya nesa Allah shi komai musu haka. To kun ji kissa yadda Allah halaka mutanen Annabi Lutu. Kuma ko gobe dan shi ne Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ya ce punishment idan aka kama mai aiki irin aikin mutanen Annabi Lutu, za a ɗauke shi a duba duk garin nan, wani tsauni, wani bene, wani dutse ya fi kowane tsawo, a tafi da shi, sai an je tsololuwar dutsen, sannan mutane su koma baya, a turo shi baya. Already akwai mutane ƙasa, su kowane yana riƙe da dutsen shi, ana jiran kawai shi da saukowa ƙasa a bi shi kuma da duwatsu. Amma yanzu ana yin wannan? Yanzu saboda wannan lalacewa ta ƙasarmu, lalacewa ta zamani, yanzu wai aka samu wasu wai su har suna da God, suna da ƙarfi da za su iya zuwa har National Assembly, wai a ba su dama, wai su ma suna da ‘yanci, a ba su dama namiji shi auri namiji a nan Najeriya fa. Ku kun san da abin nan akwai kishi, ai kafin ma su isa National Assembly za a samu su su murƙushe su, su zane su, su ba su kashi, su kashe na kashewa, na gudu na gudu, su kare na karewa. To in aka yi haka nan, sai an shekara ila 100 ba a sake samun wani Wani malalaci ba ya zo wai har shi zo wai National Assembly ya dibi 'yan majalisa, 'yan majalisa su dibe shi, wai shi gay ne. La ilaha illallah. Yanzu Allah ya gaya muna wa ma kana wa ma hiya min az-zalimin bi ba'id. Wannan aikin fa, wannan azaba ba ta nesa wa duk wanda yake azzalumi a mai irin wannan. To yanzu son suka a kifar da ƙasa. Wallahi ba dan annabi yayi addu'a Allah ya karɓa ba, da wannan musiba da ake yi nan al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, babu wani laifi da al'ummomin da suka gabata aka halaka su suka yi, babu laifin da wannan al'umma ba ta yi. Mutanen annabi Lutu wannan ɗabi'a, wannan alfasha suke yi, Allah ya kifar da ƙasa. Mutanen annabi Shu'aibu tauye ma'auni suke yi, Allah ya halaka su, ya aiko musu tsawa. Mutanen annabi Hudu da annabi Salih me suke yi? Alfahari suke yi da gine-gine, ba su buƙata. Yanzu sai ga mutum yana da gida 10, 15, 20, babu kowa ciki dan alfahari. La ilaha illallah. To don haka kun ji yadda Allah ya halaka mutanen annabi Lutu. Da aka zo matar ta koma ita ma sai an a wannan ita wannan matar dama annabi Allah ya gaya ma annabi Lutu cewa fa banda ita ba, don haka abin da ya same su zai same ta, kai haƙuri ya Rasulallah. Don haka shi ke nuna addini ba gado ba ne, addini wanda ya bi Allah ne. Wa man abta bihi amalu lam yusri bihi nasabu. Duk wanda ya ƙi yin aikin ƙwarai wai dan shi yana wane jikan wane, to wallahi idan aka zo alƙiyama zaman ka wane ko jikan wane bai amfanin ka wajen Allah, bai amfanin ka wajen Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya ma yashi wanda ya fi son ta da kowa, yake cewa ya Fatima, ki tambaye ni a nan duniya duk abin da zaki tambaye ni, wallahi idan aka je lahira biki aiki ba ban iya tsirar da ke daga azaba Allah. To balle wani? To don haka don yanzu ga matar annabin Allah ta halaka saboda bata bi Allah ba, kamar da ɗan annabin Allah, wani annabi, annabi Nuhu alaihi salam, shi ma Allah ya halaka shi cikin ruwan tufana. Ga matar ita kuma maƙiyin Allah Fir'auna, ita kuma Allah ya tsirar da ita, Asiya. Asiya matar Fir'auna, wadda ita annabi yake cewa in akwai cikin mata waɗanda suka kammala to Khadija ce matar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, sai Fatima matar Sayyidina Ali kuma ƴar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai Sayyidatina a Asiya matar Fir'auna. Nawa kenan? Wa ka faɗa min ta huɗu? Wa zai ga min ta huɗu? Maryam, Maryam uwar annabi Isa. Waɗannan su ne mafi daraja a cikin mata. Wace? Sayyidatina Khadija matar farko ta annabi sallallahu alaihi wasallam, da ƴarta Sayyidatina Fatima radiyallahu anha, sai Asiya matar Fir'auna, sai Maryam uwar annabi Isa. Amma in ba su ba duk mata suna da rauni. Kun gane ko? Komi iliminta, komi wannan raunin da Allah ya saka a cikinta, shi kuma shine kamala wajen mace. Dan ba a son mace mai irin zuciyar maza. Kun gane ko? In mata da suna da irin zuciyar maza, da yanzu ina ganin mazaje duk ta zo an kashe su. Amma tana da rauni na tausayi da mi da mi wanda namiji bai da, wannan wanda shine kamala kuma. To Allah madaukakin sarki ya ce inna fi zalika okay illa ajuzan fil gabirin faja'al fanajjaynahu, sai muka tsirar da annabi Lutu wa ahlahu da iyalin shi ajma'in gaba ɗansu. Ga istisna'i to ga cewa illa ajuzan, sai tsohuwa. Kun ga saboda mata abin nan an ka siffanta ta sai tsohuwan nan, wata tsohuwa fil gabirina, ita ce matar shi tana cikin halakakku. Summa dammarna al-akharin, Allah ce bayan sun fita sai muka dammara, muka halaka abin da muka warwatse al-akhirina, waɗanda ba waɗannan ba, iyalin annabi Lutu da waɗanda suka bi shi.
Wa amtarna alaihim mataran, muka yi musu ruwan ruwa na duwatsu, fasa a matsarul munzarin, tir da irin wannan ruwan bala'i da aka wa waɗanda an ka wa wa'azi, aka gargaɗe su, suka ƙibin wa'azin Allah. Inna fi zalika la'aya, haƙiƙa wannan abin lura ne. Wa ma kana aktsaruhum mu'minin, sai dai ba dukkan su suke yin imani ba. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, sani dai Ubangijinka mabuwayi ne, arrahimun, mai yawan rahama. To mun ji wannan kissa, yanzu saura kissa ɗaya a cikin kissoshi bakwai da muka faɗa ko? Muka ce ta farko kissar Annabi Musa, ta biyu kissar Annabi Ibrahim, ta uku kissar Annabi Nuhu, ta huɗu kissar Annabi Hudu, ta biyar kissar Annabi Saleh, sai ta shidda kissar Annabi Lutu. Saura ta ƙarshe, insha Allah za mu dakata a nan. A gobe za mu ji kissar Annabi Shu'aibu alaihi salam, da shi kuma da shi da mutanen ya Allah ya halaka su. Fatar abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladashi. Kuskure, ya Ubangiji, ka gafarta muna, ka shafe cikin zukata. Ya Allah, ka taimake mu, ka taimaki ƙasarmu. Ya Allah, ka ba mu lafiya ta jiki da ta aljihu da ta ƙasa. Ya Allah, ya Allah, waɗanda ka ba mulkin wannan ƙasa, ya Allah, ka ja hannunsu da yin daidai da abin da daidai, ka datar da su, ya Ubangiji. Ka ba mu zaman lafiya a ƙasar nan tamu, ya Ubangiji. Ka biya mana buƙatocinmu, ya Allah. Allah, mutane daban-daban wanda suka roƙe mu addu'a, ka san su Allah, ka wadatu, baka buƙata ya Allah mu gaya maka bukatocinsu. Ya Allah, ka biya musu bukatocinsu. Allah, musulmi na gida da na asibiti wanda ba su da lafiya, Allah ka ba su. Mu kuma da irin tamu, ya Allah, ka ƙara mana lafiya. Allah, ka ba mu lafiya. Allah, ka ba mu ikon yin aiki da abin da lafiya ya kamata ta yi. Ya Allah, ka ba mu abin da lafiya za ta mora, ya Ubangiji. Ka ba mu ikon yi maka biyayya, ya Ubangiji. Allah, ka ja kwanan mu cikin maka biyayya da da'a, ya Ubangiji. Ya Allah, wannan Ramadana ka nuna mana ƙarshen shi da kuma Ramadanoni masu yawa, Ramadanan adidatun madida, cikin ƙoshin lafiya da ƙoshin arziki da ƙoshin biyayya zuwa gare ka, ya Ubangiji. Allahumma izal islam wal muslimin wa adhil shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din وانصر عبادك الموحدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.